Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke. Shiga mugun gari kwai haɗari ko da akwai sauƙi. Idan ga makiri ga munkiri tilas a yau yaƙi. Juwa in ta yi jiri ko jinjiri.
Na zo ne in jajanta miki na rashin mahaifinki. Domin kuwa rashin mahaifinki ba ke kaɗai aka yi wa ba. Waliyin mutum kenan wanda ake alfahari da shi a duniyar mutum da aljan.
Me dangantakanka da mahaifina a matsayinka na aljani, shi kuma bil'adama?
Duk wata nasara da mahaifinki ya samu a doron duniya ya same ta ne da haɗin kanmu. Sunana Dare Dubu, mai haskaka rana dubu, wanda ake alfahari da ni a duniyar mutum da aljan. Duk abin da mahaifinki yake na nuna baiwa da karama, na zo ne ki ɗora daga inda ya tsaya domin ke ma ki samu baiwa irin tashi.
Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke.
Baƙin ciki da takaici. Ashe mahaifina ba waliyi ba ne. Ashe yana ansan sa'a ne kawai a wajen Dare Dubu. Mutane kuma suke alfahari da shi, suke tunanin cewa waliyi ne. Duk mutanen wannan yankin sun yarda da shi, ashe sa'a yake nema a wajen Dare Dubu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan labarin zai lalata wannan zuri'ar tamu.
Wallahi na ɗau alƙawari. Wallahi idan Dare Dubu bai yi shiru da bakinsa ba, sai na kawo ƙarshen labarinsa.
Shiga mugun gari kwai haɗari ko da akwai sauƙi. Idan ga makiri ga munkiri tilas a yau yaƙi. Juwa in ta yi jiri ko jinjiri ne dole.
Na zo miki da labari na musamman.
In ta yi wuya.
Ce dai akan Dare Dubu.
Ƙwarai kuwa, akan Dare.
Ka san dalilin da ya sa na kira ka?
Sai kin faɗa.
Ina so ka shiga duniyar bil'adama. Ina so ka je ka ɗauko man Balkisu. Ni kuma na yi maka alƙawari muddin ka je ka ɗauko man Balkisu, zan sa mahaifina ya baka sarautar da zai ɗaga darajanka.
Ina so ki sani, ɗauko Bilkisu ba abu ne mai sauƙi ba. Amma zan yi duk mai yiwuwa, zan rikiɗan siffanta da bil'adama in ga na yi ƙoƙari duk hanyar da zan bi in ɗauko ta.
Zan kawo miki ita nan.
Shiga mugun gari kwai haɗari ko da akwai Idan ga makiri ga kiri tilas a yau yaƙi.
Yanzu na ji magana.
Juwa in ta yi jiri ko jinjiri ne dole sai yaƙi. Wuya in ta yi wuya.
Na zo wajenka neman taimako.
Duka don a ɗau kulki.
Na san kai jarumi ne a fannin jarumta. Na zo wajenka don mu haɗa ƙarfi da ƙarfi. Mu kau da wannan labarin Dare Dubu.
Wannan abu ne mai sauƙi, shafa labarin Dare Dubu.
Na zo ne na maka godiya. Don alamu suna nuni da cewa za ka shafa labarin Dare Dubu.
Kada ki gode mu, ki bari tukunna sai mun shafa labarinsa. In ya so, ko me zaki daga baya sai ki.
Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai su.
Ya kamata mu shiri na musamman. Dan aljani Dare Dubu yana so ya kawo ƙarshen wannan alƙaryar tamu.
Ai Dare Dubu na daban ne. Ya zama dole sai mun yi shiri na musamman.
Ya abba na, ina so ka bani dama in je duniyar Bani Adam.
Me zaki a duniyar bil Adama?
Ya abba na, ina so in je in shafa labarin tarihin Bilkisu.
Ina mai tabbatar miki da cewa duniya tana tafiya ne akan lokaci, don haka akwai lokaci.
Ya abba na, duk sanda na zo maka da magana sai ka ce min akwai lokaci.
Babu wani abu wanda ya wuce lokaci, kuma kowane ɗan adam ko mutum ko aljan yana tafiya ne akan lokaci.
Na zo wajen kan gaya maka lokacin da aljani Dare Dubu farkon bayyanarsa gare ni, ya tabbatar min da cewa waliyantakan mahaifina ƙarya ne ba gaskiya ba ne. Kuma ya tabbatar min da cewa duk wani sa'a da nasara da mahaifina yake samu duka yin kansa ne, ba yin kan mahaifina ba ne. Shi yake ba shi wannan sa'a. Shi ne hankalina ya tashi na zo wajenka. Idan wannan maganan ya fito fili aka san da shi, wallahi sunan zuri'anmu gabaki ɗaya zai lalace. Shi yasa na anzarta zuwa wajenka akan ka taimaka min.
To, abin da nake so in fara gaya miki tukunna, kamar yadda mu mutane muke, su ma aljanun haka suke. Domin akwai nassin Alƙur'ani da ya zantar da haka, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa minnal qasiduna wa minna duna zalika kunna darayika qidada. Tunda a cikin mu mutane akwai maƙaryata, su ma a cikinsu akwai maƙaryata. A cikin mu akwai masu yin daidai, su ma a cikinsu akwai masu yin daidai. To rayuwar mahaifinku, ko da ma gaske ne wannan labarin da shi aljanin yake gaya miki, to ai yayi rayuwa wadda ta dace da abin da yake rubuce a littattafan addinin musulunci. Saboda haka ni a wajena ina da shakkun yadda da maganarsa cewa mahaifinki wai ba walittaka ba ce, dama aljani ne yake gaggaya masa abubuwan da zai ban gamsu da wannan ba. Kamar yadda na karanta miki hujja tukuna. Idan kika fito da wannan labarin, kin wa mahaifinki illa duk da cewar ya mutu, kuma shari'a musulunci ta yi kashedi ga faɗin mummunan abu ga mutumin da ya mutu yana musulmi. Sannan kuma za a riƙa kallon ku ku zuri'arsa a matsayin ba mutanen kirki ba. Saboda haka ina baki shawara ki aje wannan magana a ranki, kar ki sake tattauna ta da wani. Ni kuma da kika gaya wa, alaƙa ta da mahaifinku ta sa ni ma ba za a ji ta a bakina ba. An yi ta a nan, an bar ta a nan. Allah kuma shine shahidi, shine masani akan dukkanin abin da yake fili da na ɓoye. Ina fata kin gane.
Lallai mutuwar mahaifinki
Ya zama mana abin alhini da jimami, mun shiga wani hali. Wannan dalilin ya kai har yau an samu wasu daga cikin jarumai mayaka suna yawo a duniya suna ƙaryata wulayar mahaifinki.
Nima na yi kacibis da aljani Dare Dubu. Ya kuma tabbatar min da cewa shi yake ba wa mahaifina sa'a.
Subhanallah. Aljani Dare Dubu kuma? Al'amari ya lalace.
Dare Dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke.
Ya shugabata, wannan shine abin da ya faru. Kamar yadda na gaya miki, tunkarar Bilkisu sai mutum ya yi matsanancin shiri.
Tabbas dole ne na shirya domin in zo in yi fito na fito da Bilkisu.
Kina tunanin zaki guje wa kaddara ta ne? Ni aljani Dare Dubu, duk wanda ya haɗa ido da ni, to wallahi ba zai guje wa kaddara ta.
Ni ba guje wa kaddaranka nake yi ba, amma ina so ka sani, na rantse ga sarki buwaye gagara misali, idan baka daina bibiya ta ba, sai na shafa labarinka a duniyar mutum da aljan. Shin yanzu Malam Nasidi ya zan yi? Aljani Dare Dubu ya matsa lallai lallai sai na yi mu'amala da shi. Yana son ya yi mu'amala da ni kamar yadda ya yi da mahaifina. Ni kuma ba zan iya mu'amala da shi ba.
Yana son ya yi mu'amala da ke kamar yadda ya yi da mahaifinki? Ban gane ba.
Ya ma ce zai bani nasara fiye da na mahaifina.
Kai. Ha? Zan ba ku tarihin kakanninku da iyayenku. Iyayen kuma da kakanninku guri na suke zuwa nake ba su labari ɗaya bayan ɗaya. Kai, tashi daga wurin. Komo nan. Ke kuma koma can baya. Ba ka ganin a tsakiyar mazajen aljanu kike? Sha sha sha. Mai shashen wani waje. Koma baya. Ina ba ku labari. Shi Tsumburbura da ya tashi zuwa, ai yana da uba. Da suka tashi shigowa ta Daura suka shigo. Dab da bakin boda nan garin uban shi yake. Da haka da ya zo ya same ni, shi Tsumburbura shi ka fahimta kenan ko? To ba madalla madalla. Shi ubansa da sunan ubansa Turmusau aljanu ne. Aljani shi ne ubansa kenan Turmusau. Eh yawwa. To dab da Daura da suka zo Daura ta Daura suka shigo. Suka zo suka zauna suka yi shiru abin su sai da suka shekara 78 ne. Dab daga nan da zaka shigo Daura, dab daga Daura hannun dama a nan garin ubansa yake. Da ya taso shi kuma Tsumburbura izo ita ho Kano.
Baba, kai da suwa kake ta magana haka?
Wa'insu ƙananan aljanu ne suka zo neman tarihi a gurina. Kin san ni masanin tarihi ne. Ba wai ɗan adam ba, aljanu ma zuwa suke gurina. Kin gansu nan, ga su nan sun zo. Ga su nan sun fi su 10,000, kin ga su nan. Wa'insu a doki, wa'insu.
Ya je ya huta. Idan kun ci abinci sai ku dawo a ci gaba da tarihi.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.